Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani akan NGO grants. Wannan NGO grants wanda mutane suka cika ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu na UAAG da kuma Theobart. So bayan cika wannan program ɗin, abubuwa da yawan mutane suke jira a ƙarƙashin wannan program ɗin shine disbursement, ma'ana turo kuɗi, wanda a cikin wannan kundi da muke tafe da shi shine a sashi na biyar daga cikin wannan program ɗin. So bayan mutum ya cika dukkanin ƙa'idojin da yake a cikin shiga wannan program ɗin, shine a yanzu abin da ake jira shine a turo kuɗi, wanda za ga cewa da yawan mutane kowa yana sauraron hakan, yana tsammanin hakan a yayin al'amuran shi, waɗansu har da ta tambayawa suna yi. So ba laifi ba ne. A yanzu akwai ƙungiya ɗaya daga cikin waɗannan biyun wanda yake Theobart, su sun sanar da cewa an kai matsaya na bayani a dangane da wannan program ɗin. Abin da ya rage kawai turo kuɗi ne. Sannan kuma a kowane lokaci daga yanzu, daga yau 24 ga watan 6, za a iya jin cewa an turo waɗannan kuɗin. So wannan shine bayani dangane da turo kuɗi. Sannan akwai waɗansu bayanai dangane da mutanen da suke da complain da kuma waɗanda sunayensu ya fito sau biyu da wanda sunayensu ya fito sau uku. So abin da nake so dangane da wannan program ɗin mutane su sani shine sama da mutum miliyan 70 suka yi applying. Aiki ne ba wai ƙarami ba. A wannan lokacin ba su ba da damar karɓan complain ba. Akwai lokacin da za a ba da wannan daman, amma yanzu lokacin bai zo ba. Sannan kuma waɗanda suka tura wanda sunayensu ya fito sau biyu, a cluster ta ɓangaren mu muna da mutane mutum 105 daga cikin waɗannan. To akwai abubuwa ɗayan biyu da za su iya faruwa: ko dai mutum ya ji shiru gaba ɗaya, ko kuma a tura mai sau biyu. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan ya faru, za mu sanar da mutane, sannan kuma da bayani akan yadda abin da zai faru. So wannan shine bayani a taƙaice, sai kuma mun haɗu a lokaci na gaba.